Bayanai akan yadda cuɗanya wajen shan ragowar ruwan da wani ya sha ya rage ke taimakawa wajen yaɗuwar cututtuka a tsakanin al'umma. Ni ce taku Amina Sabo Garba Fage, Premium News. Shin kun taɓa tambayar kanku cewa menene yasa idan abu ya ruɓe sai tsutsotsi su bayyana, ko da ko abin a killace yake inda ba a tsammanin tsutsar? Yanzu da za ku ɗauki abin ruɓewa, ku samu roba ko wani guri ku saka shi a ciki, ku rufe shi ya ruɓe. Ƙarshe dai tsutsotsi kawai za ku gani a ciki. To ta ina tsutsotsin suke shiga? Hakan yana nuna cewa tsutsotsin a cikin abin da ya ruɓe ɗin yake dama. Kawai dai ƙanana ne da ido ba zai iya gani ba. Babbar matsala ce a rayuwa mutum ya kafa baki ya sha ruwa, musamman a robar moɗa ko ludayi, sai kuma ka zo kai ma ka dadima ka sa bakinka kan robar ka sha ruwan da ya sha ya rage. Yayin da yake shan ruwan, ya kafa baki inda yawunsa ya samu damar taɓa bakin robar. Ƙwayoyin sinadaransa masu kyau da marasa kyau za su hau kan robar, tunda dai kai ba za ka iya ganin su da ido ba. Haka zalika yayin da yake shan ruwan, ƙwayoyin halittunsa na gauraya da ruwan da yake sha. Ƙwayoyin da ke gauraya da ruwan su ne idan kai ma ka zo ka kafa baki sai ka shanye su. Wannan ne yasa idan yana da wata cuta kai ma sai ka ɗauka cikin sauƙi. Masu ruwa da tsaki a harkar lafiya suna kallon wayar da kan jama'a a matsayin hanya ɗaya ta yaƙi da cututtukan da jama'a za su iya kamuwa da su ta hanyar cakuɗuwa ko kuma cakuɗeɗeniya, musamman ta hanyar amfani da kayayyaki na gamayya. Kuna cikin mutanen da suke haɗaka wajen amfani da abubuwa a baya kafin ganin wannan bidiyon? Mu haɗu a comment section.